Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan kuma na alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. Yau ma muna tafe da wani sabon littafi mai suna Gidan Anti na Aisha Galadima Mistali. Sabuwar marubuciya masu tafe da sabon salo mai ƙayatarwa. Littafin ƙirƙirarren labari ne, ban yi shi don cin zarafin wani ko wata ba. Duk wanda labari na ya zo ɗaya da nashi ya yi haƙuri, rashin sani ne. Yadda na fara littafin nan a sa'a Allah ya bani ikon kammala shi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tahi tahi tahi. Na'am Umma, cewar wata 'yar yarinya wacce kallo ɗaya za ka mata ka san ba za ta wuce shekara 16 ba. Ta fito cikin wata ƙofa da kallo ɗaya za ka mata ka san daga kicin take, saboda fulawa da duk ta ɓata mata jiki. Har yanzu baki gama kwaɓin ba? Kin san abbanku ya kusan dawowa, kuma kin san in ya zo ya tadda ku haka ranmu ne zai ɓaci duka ko? Ki haƙuri Umma, na kusa gamawa. Tahir nake jira ya zo ya taimaka min. Bata kammala magana ba suka ji an shigo falon ko sallama babu. Mai da hankalinsu suka yi kan ƙofa. Wata yarinya ce ita ma da ba za ta wuce shekara 15 zuwa 16 ba a tsaye sai faman yatsuna take kamar wata babba. Ƙura mata ido Tahi ta yi don jiran me za ta ce, don ta san zuwa Amira ba alkhairi ba ne, kamar kuwa ta shiga zuciyarta. Maryam, da ke da Tahi wai ku zo in ji Abba. Bata kammala maganar tata ba saboda saukan maruka da ta ji a waje mabambanta. Kuka ta saki mai ƙara tana ƙara. Karo ta ci da Tahir da Tahira a tsaye sai faman huci suke saki. Tahir ne ya soma magana, sau nawa zan faɗa miki duk lokacin da kika kwaso rashin kunyar ki ki ringa ajiye ta a waje kafin ki tako mana ɗaki. Mahaifiyar tamu ce kike taɓa ma baki? Dan baki da kunya. Kuka kawai Amira take dan ba ƙaramin zafin marin ta ji ba. Dafe kuncin da ta yi da gudu ta bar ɗakin. Kallon su Umma ta yi cikin haɗe rai. Sau nawa zan ja muku kunne? Ku dinga haƙuri da mutanen gidan nan. Ko so kuke ku dinga ganin raina yana ɓaci? Kamar haɗin baki Tahir da Tahira suka riƙe kunnuwansu. Umma ki yi haƙuri, ba za mu sake ba. Dama ta san halinsu. Dungure musu kai kawai ta yi. A tare suka saki dariya don dama sun san ba fushi ta yi ba. Kamo hannayensu ta yi tare da haɗewa waje ɗaya. Tahir, na'am Umma. Tahira ta amsa na'am. Mai da kallonta ta yi wajen Tahir. Shi ma ta kira sunansa, amsa mata ya yi, shi ma yana kallonta. Numfashi Umma ta saki kafin ta soma magana cikin sanyi. Ku kaɗai Allah ya bani, bana so kuna saurin fushin nan. Ina so ko bayan raina ku zama masu ƙaunar junanku, ku zama masu haƙuri da kawaici. Musamman kai Tahir, ka fi saurin hawa. Murmushi Tahir ya yi tare da ɗan sosa ƙeya. Umma ki yi haƙuri. Hararar wasa ta sakar masa, dama a nan ka fi kauri wajen ba da haƙuri. Ke ma Tahira ki shiga taitayinki. Haɗa ido Tahir da Tahira suka yi tare da ba haɗa baki. Umma ki yi haƙuri, ba za mu sake ba. Girgiza kai Umma ta yi kawai. Ba su yi wata wata ba suka rungume juna. Haɗo kansu ta yi su biyun ta rungume a jikinta. Suna cikin zaman nan suka jiyo bugun ƙofa da ƙarfin gaske. Duk mimmiƙewa suka yi tsaye, ba kowa ba ne face Abba, sai faman huci yake bayan su, kuma Mami ce hannunta riƙe da na Amira, sai faman cika take. Bai yi wata wata ba ya tsinka wa Umma mari. Maryam, sau nawa zan faɗa miki ki fita harkar ƴata? Me yasa ba kya jin magana? To bari ki ji na faɗa miki. Na gaji da wannan halayen naki. Ki tattara kayanki ki je, na sake ki. Kafin na dawo gidan nan, bana so na ga fuskar ki da ta 'yan iskan 'ya'yanki. Sannan fu ya bar wajen. Shewa Mami ta saka, to maza maza a zo a bar mana gida tunda an zama bazawara. Buɗar bakin Amira sai cewa ta yi da 'ya'yan bazawara, sanin cewa ba mai taɓa ta tunda uwarta na wajen. Sai da Mami ta gama babatuttukanta. Ta fese su tas sannan ta kama hannun 'yarta suka bar wajen. Zubewa Umma ta yi a ƙasa, zuciyarta na faman tafarfasa ga ƙuncin da zuciyarta ke mata, fashewa kawai ta yi da kuka. Tahir ma zubewa ta yi a ƙasa tana kuka sosai. Tahir ne mai dauriya cikinsu yake lallashinsu, abin ya yi masa ciwo sosai. A saki mahaifiyarsu a gaban Idonsu don ba su da gata. Abu, na yi kewarka, Allah ya ji ƙanka Abu. Shi ma sai ya fashe da kuka. Haka suka kwashi kusan minti 15 suna abu ɗaya. Ganin sun ƙi daina kukan ya sa Umma tsayar da nata kukan ta shiga lallashinsu. Ganin sun yi shiru ya sa ta miƙe. Ɗaki ta shiga ta tattaro musu kayan su sawarsu cikin jakunkuna, sannan ta sa Tahir ya samo mata mota a kori akurki don kwashe mata kayansu. Ba jimawa kuwa sai ga su, lokacin Abba ya fita shi ya sa mai akurkin ya shigo ya taimaka musu suka kwashe kayan. Mami na laɓe ita da wata ƙawarta sai faman kwasar dariya suke. Bayan sun gama kwashe komai ne suka fito waje. Umma ta janyo ƙofar ɓangaren su wanda ko cokali da ta san nata ne bata bar musu shi ko da ɗaya ba. A waje tarar da Mami ta fito sai habaici take tana kwasar dariya, ƙawarta na taya ta saboda rashin tarbiyya har Amira ke ce ke kiransu zawarawa da 'ya'yan zawarawa. Uwarta na biye mata. Tahir da Tahira kuwa suna gefe sun cika fam, ji suke idan suka kama Amira ba abin da zai hana su lallasa ta. Kamar Umma ta san abin da ke ransu, ta kamo hannunsu suka fita. Sai da suka fito Umma ta fara tunanin ina za su koma da zama. Ba yadda ta iya, dole su koma Bunkure da zama. Wanda ba tsoron komawa take ba. A'a, yadda rayuwar 'ya'yanta za ta koma. Bata san abin da zai ƙuntatawa 'ya'yanta. Ganin rayuwa ba mai amfani ba ce. Rayuwar ba mai amfani ba ce ya sa ta yi wa mai motar magana. "Bawan Allah, Bunkure za ka kai mu, nawa zan baka?" 7K za ki bayar. "Haba bawan Allah, ka ɗan duba mana mana." Shikenan, shikenan, kawo 6K. Kallon Tahir da Tahira ta yi da suka shiga. Kowannensu jiki a sanyaye ya shiga inda abin da suka tsana shine zuwa Bunkure. Yadda ake gallaza musu su da mahaifiyarsu. Ba a ɗau lokaci ba suka fara tafiya. Kowa ya yi jugum, ba mai yi wa wani magana, kowa da abin da ke cikin ransa. Asalinsu. Garin Lagos, wasu danƙara-danƙaran motoci ne ke faman zuga gudu a kan titi. Duk wanda ya zo wucewa sai ya tsaya motocin nan sun wuce tukunna saboda tambarin da motocin ke ɗauke da shi. Duk uban motocin ba su tsaya a ko'ina ba sai a nahiyar Hospital, one of the best hospital in Nigeria. Ba ƙaramin hospital ba ne, da kallo ɗaya za ka masa ka san ba ƙaramin kuɗi aka kashe wa asibitin ba. Kai tsaye wajen parking space suka nufa, cikin wani irin slow motocin suka tsaya, wanda hakan ba ƙaramin burge masu wucewa ya yi ba. Buɗe motocin aka yi. Wasu Black American ne suka fito daga cikin motocin, kowannensu sanye da baƙin suit da sun fuskar nasu ba fara'a kwata-kwata, yayin da hannunsu ke ɗauke da bindigogi. Ɗaya daga cikinsu wanda ya kasance kamar ogansu ne ya nufa wata black ɗin mota. Sai faman sheƙi da ɗaukar ido take. Buɗe ƙofar motar ya yi, sai da aka ɗau kusan minti 40 kafin ya zuro da ƙafarsa guda ɗaya. Tubarakallah masha Allah, wani irin takalmi ne a ƙafarsa kamar na sarauta. Fatar ƙafarsa sai faman ɗaukar ido take, wacce take fara ƙal cikin takalmin ƙafarsa. An ɗau kusan 2 minutes kafin mamallakin ƙafar ya fito. Oh my God, tubarakallah masha Allah, tabbas Allah Maɗaukakin Sarki ya yi halitta a nan. Ba kowa ba ne face Tanon, one of the youngest billionaires kenan. Daga tsohon President Zayed. Irin su ake kira one in the thousand. Ɗan guy ɗin ya haɗu ta ko'ina ba ƙarya. Sanye yake cikin kaftan sai faman maiƙo da ɗaukar ido take, wacce ta kasance blue colour. Ba ƙaramin kyau ta yi wa surar jikinsa ba, wacce ta kasance kakkafa. Kallo ɗaya za ka masa ka san yana motsa jikinsa. Fari ne irin asalin farin mai shegen kyau da tsari. Yana ɗauke da wasu irin farin idanuwa tas da su. Ƙwayar idon shi ba baƙa ba ce sannan ba brown ba ce. Wasu irin idanuwa ne da shi mai ladabtar da maƙaryaci, wanda idanuwansa ba ƙaramin tafiya da 'yan mata yake ba.
Hancinsa dogo ne, ba irin over ɗin nan ba, amma dogo ne da ya yi matuƙar yi wa fuskarsa kyau. Baƙin shi ɗan madaidaici ne wanda ya kasance pink colour. Yana da saje a fuskarsa wanda ya haɗe da gyaran fuskarsa. Kallo ɗaya zaka masa ka san irin mutanen nan ne da ake kira da hipsters. Ta ko'ina gayen nan ya haɗu. Cikin taku da ƙasaita ya fara tafiya, wanda yawa mutane suke wa kallon girman kai, musamman in ya haɗu da ƙasaitarsa da muskilancinsa, don ba ƙaramin miskili ba ne na bugawa a jarida, amma a haka ba ƙaramin tafiya yake da imanin mutane ba. Direct cikin ɗin hospital ya nufa. Duk inda ya wuce sai ma'aikata da majiya suna ta gaishe shi. Ɗaga musu hannu kawai yake yayin da waɗanda ƙartin ke bin su a baya. Daidai wata ƙofa na ga sun nufa wacce ta kasance ta gilas. Kai tsaye wannan mutumin ɗazu ya buɗe masa ƙofa. Liftinsu a waje. Shi kawai ya shiga wajen tare da wannan mutumin, yayin da sauran suka tsaya a falo. Suka tsaya inda ya kasance ba kowa a wajen. Abin mamaki, sai na tarar da wannan ƙartin sun ja layi kamar masu jiran karɓar sadaka. Duk inda ya wuce sai sun sara masa. Daidai wata ƙofa suka tsaya. A nan ma wannan mutumin ya buɗe masa ƙofa. Tafiyar mintuna 2 ne ya kai su wata ƙofa. Wata ƙofa ce tsararriya a wajen mai shegen kyau. Direct cikin ƙofar suka shiga. Babban ofis ne. Iya tsaruwa ofis ɗin nan ya tsaru. Daga gefen hagunsa wasu ɗan ubansu wasu shagun kujeru ne masu matuƙar ɗaukar hankali. Daga gefen hagunsa kuma wasu ɗan uban medium carpet ɗin ne. Ofis ɗin ma ash colour ne.